Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku wacce shahararren malamin addinin musuluncin nan matashi kuma ɗan baiwa wanda aka fi sani da suna Young Sheikh ya fito ya ƙalubalance duk malaman Wahabiya Salafiyya Izala tare da yi musu zazzafan raddi akan hana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke yi tare da inkarinsa, inda kowa ya san yacce wasu daga cikin malaman Izala suka fito suke cewa yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne bid'a ne, haramun ne, kuma Annabi bai yi ba. Young Sheikh ya fito ya bayyana wa duniya cewa duk wanda baya maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai dai in ba musulmi bane ba, inda Young Sheikh ya kawo hujjojinsa da yawa wanda suke nuna haka. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakkun hujjojin da Young Sheikh ya kawo wanda yake nuna cewa duk wanda baya mai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai dai in ba musulmi bane. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kai ku sani cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi bane. Saboda haka su ma kasu bari Abdulhab fi su hankali, kasu bari dabbobi su fi su hankali, su fi su gane komai da komai. Saboda haka wannan shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba mu muka fara ba, wanda ya ce suna ta haushi ne saboda ba wanda ya fara, ko sai mu ce za mu fara maulidi kaji. To ba mu muka fara ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fara maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ɗaha da wa'aki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Nan da wa'aki waye zo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nan duk da wa'aki. Kuma da ka ake ustaz. Allah ake. Yin za ka kawo maganar cewa wai ai wai ko ma haushin ku ne dan mu ne muka fara. Ba mu bane, Allah ya fara. Ga dai ayoyi nan kana ji. Su ma mala'iku sun maulidin su na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya asalin maulidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku da su sauko da tutoci. Taurari suka yi ƙasa-ƙasa, ana ganin haske ko ina a duniya to ya haske. Wanda mu ma shi ne muke ɗan so mu ɗan kwatanta wannan, sai ga muna sa wa'annan abubuwa a matsayin wa'annan tutocin. Lif ɗin kuma da muke sawa da ya haska wuri matsayin wa'annan taurari da suka yi ƙasa-ƙasa suka haska duniya. Amma nan ba za su haska duniya ba, nan kaɗai zai haska. To sai muke yin haka. Ko dan me? Ko don ma kwatanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ina ya haske, ba sai muka bari wannan guri ya haske. Muka dan sa abin da zai kan ƙaya tashi saboda farin cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da haihuwarsa shi ma ɗin. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi maulidin da yake yi nashi ba na yi shekara shekara ba ne, shi duk sati yake yi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk ranar Litinin sai ya yi azumi. Sahabbai suka tambaye shi me yasa duk ranar Litinin yake azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za ka yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar ne aka haife ni. To zan manzon Allah idan mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wani azumi. So da a wannan rana aka haife shi yake farin ciki da na rana sai dinga azumi. To mu muna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haife ya halitta, sai ka zo da wani ƙaramin bakinka kana tuna ai maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bid'a ne, bid'a ma mummuna ma kaza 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 akan maulidi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi maulidi, ba mu muka fara ba. Kuma sahabbai su ma sun yi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kowane sahabi ya ɗau hanyar da ya ga ta fi dacewa da shi na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da shi hanyar Ya ɗauka na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kwatanta adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adalci ce a cikin wani shi mai maulidin shi shine kwatanta wannan, wani kuma haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kuma shi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu yana son ya ga ya kwatanta wannan abu. Kamar yanzu Ibn Umar da shi maulidin nashi da yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ci yayi ƙoƙarin aikata su. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci da yatsu uku, shi ma sai ce da yatsu uku zai ci. Amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam loma uku yake yi, shi ma sai ce uku zai yi. Shi ya ɗauka wannan a matsayin maulidin shi ne shi. Saboda kowane sahabi yana da nashi hanyar da ya ɗauka na maulidi. Mu kuma hanyar da muka ɗauka na maulidinmu shine mu tara jama'a, a ci a sha, a yi karatu alƙur'ani mai girma, a yi wa'azi, a faɗa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sai muka ɗau wannan hanya. Wanda ita ma hanyar nan da muke bi ba wai muka fara yin ta ba, mu sani. Kuma za mu faɗi wanda ya fara wannan hanya na tara jama'a a karanta alƙur'ani, a faɗa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci a sha. Za mu faɗi wanda ya fara wannan, mu ma a gurin su muka gani muka fara yi. Wannan mutumi wani sarki ne wanda ya bayyana a ƙarni na shida, shekara ta 600 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan zamani sarkin ne ya bayyana, kuma shi wannan sarkin ɗan Turki ne, a Turkumani ne, kuma babban sarki ne a cikinsu. To shi ne wanda ya ga cewa to a lokacin sai da kowa ya ɗauki hanyar shi na farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai ce to ya kamata akan ai wannan wanda kawai a dinga taruwa a guri guda, a ci a sha, a karatu alƙur'ani mai girma, zakirai a zo a yi zikiri, masu wa'azi su zo su yi wa'azi. Ina ganin haka yayi. Lokacin ya samu malamai, ya tara malamai daga ra'ayinsu akan hakan yayi, suka ce hakan yayi a tara jama'a a yi farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya hakan. Kaga muna nufin cewa kowane ji bai gane ba, ba maulidin manzon Allah ba, tara jama'a a yi wa'azi a faɗa sirar manzon Allah don farin cikin haihuwar shi. Amma in dai kan farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wannan Allah ya yi, sahabbai sun su ne wa'annan wanda muka ta faɗa ɗin nan. To wannan dama shi can akwai shi a cikin addinin musulunci. Kai ku sani cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala, mala'iku sun yi, mala'iku sun yi, sahabbai sun yi, gashi nan mutane aljanu sun yi, kowa ya maulidi, wai sai kai ya zo. Mu muna so mu yi saboda mu koyi da abin da Allah ya yi, da abin da manzon Allah ya yi, da abin da mala'iku suka yi, da abin da sahabbai suka yi. Sai ka zo kana ce mana ai maulidin ma kaza kaza kaza. Kuma kana da za mu saurara maka. To da ka duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba. San da wannan ina bai sani ba. Allah ya ƙara tsare mana imanin mu, wanda akwai malamai da yawa da suka yi magana akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba za mu iya faɗin su ma duka ba. To suna da yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Kamar misalin Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar.
Matashin malami kuma ɗan baiwa, wato Young Sheikh kenan aka saurara a yayin da ya zayyano hujjojin da yake nuna cewa lalle ya halatta duk musulmi ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya tabbatar da cewa duk wanda bai yarda da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ba musulmi ba ne. Inda Young Sheikh Anjecca ya zayyano duk hujjojinsa da yake nuna haka. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bar mu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sa mu mutu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa mu mutu muna masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya sada mu da shi a ranar gobe kiyama. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu.
TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.